Abu na biyu kuma, zai iya yiwuwa mutane su ƙi bin Allah, sun ƙi bin Allah, Allah ya buɗa musu kowace ƙofar alkhairi ta lala. Falamma nasu ma zukiru bihi fatahna alaihim abwaaba kulli shay.
فتحنا عليهم أبواب كل شيء حتى إذا فرحوا بما أوتوا أخذناهم بغتة فإذا هم مبلسون.
Allah ya ba da labarin al'ummomin da suka shuɗe, yadda suka bijire, suka ƙi bin Allah, suka tsunduma cikin sabon Allah. Allah ce falamma nasu ma zukiru bihi, lokacin da suka mance, suka yi watsi da duk abin da aka musu wa'azi da shi, ba sun ƙi ba. Allah sai ya ce fatahna alaihim abwaaba kulli shay, sai muka buɗe musu ƙofar komai na jin daɗi a rayuwa. Akwai waɗanda ba su bi Allah ba kuma su ji daɗin, amma ta ɓaci ne gaba ɗaya. Kar ka dinga wannan kwatancen jahilci don kaga wani na sabon Allah yana zaune lafiya, ba alkhairi ba ne. Falamma nasu ma zukiru bihi, lokacin da suka mance, suka yi watsi da abin da aka musu wa'azi da shi, Allah ce fatahana alaihim abwaba kulli shay'in, sai muka buɗe musu ƙofar kowace jin daɗi. Ai cewa suka yi ba za su bi Allah ba. Hatta idza farihu bima utu, sai da suka yi farin ciki, suka yi alfahari da abin da aka ba su, akaznahum bagatatan, Allah ce lokaci din sai muka damke su. Ga hadisi ingantacce, annabi ya ce idza ra'aita Allah yu'til abda min ad-dunya ala ma'asihi ma yuhibbu fa innama huwa istidraj. Annabi ya ce idan kaga Allah yana ba ma bawa abin da yake so a rayuwar duniya, bawan kuma yana cikin sabon Allah, annabi ya ce kar ka raba ɗayan biyu, talala Allah ya mishi. Saboda haka akwai waɗanda ba su bi Allah ba amma suna cikin walwalansu, kuma istidraji ne. Akwai waɗanda ba su bi Allah ba, irin abin da ku aka jarrabe ku da shi din, su ma an jarrabce su, suna cikin fitinan, amma ba irin nau'in naku ba ne. Jama'a mun fahimta? Ba abin da ya kai alƙur'ani bayani. Yanzu wannan bayanin ai za ka fahimci inda aka dosa. Don wani bai bi Allah ba ka gan shi a cikin zaman lafiya, wata daula ba ta bi Allah ba ka ganta a cikin zaman lafiya, kanka kai musulmi ai ba zai kule ba. Wata rana Sayyidina Umar yake gaya ma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, hadisin Bukhari, ya ce ya Rasulullah, ud'ullah falyuwassi ala ummatik. Yace ya manzo Allah, ka roki Allah ya yalwata wa mutanenka, al'ummanka, su fanta masu masu ji daɗi. Fa inna Farisa wa Rum wusi'a alaihim wa u'udu dunya wa hum la ya'buduna Allah. Yace ga can Farisa, ga can Rum, an yalwata musu duniya, an ba su duniya, wa hum la ya'buduna Allah, ba su bauta ma Allah. Yanzu wannan bai ba da amsan wanda yake cewa ga ƙasa kaza ita ma bata bi Allah ba kuma suna zaune lafiya? Amsan an ya fito. To yanzu wanda zai faɗi haka shi ma ba don bai san addini ba ne. Ud'u Allah falyuwassi ala ummati. Sayyidina Umar ya ce roki Allah ya yalwata ma al'ummanka, domin ya ga yadda Farisa da Rum suke da daula, suke jin daɗi da komai. Yace fa inna Farisa wa Rum wusi'a alaihim, Farisa da Rum an yalwata musu, wa u'tu dunya, an ba su duniya, wa hum la ya'buduna Allah, ba su bauta ma Allah. Wa kana muttaki'an, annabi na kishin gide sai ya tashi ya zauna. Yace aw fi shakkin anta ibn al-Khattab? Yace dan Khattabi, kana kokonto ne game da addini da abin da na zo da shi? Yace ka nema mun gafara manzon Allah, tambaya kawai ne. Yace ulaika qaumun ujjilat lahum tayyibatuhum fi hayatihim ad-dunya. Yace ai su mutane ne da Allah ya gaggauto musu jin daɗin su a duniya. Abinda ake jin daɗi a duniya da lahira, su duka an haɗa musu a duniya an ba su. To akwai wanda don bai bi Allah baka gan shi a zaune lafiya, istidraji ne.
Akwai wadda kuma idonka ne yake ma kallon yana zaune lafiya. Na ciki na ciki, na ciki na ciki. Kai ne kake ganin yana zaune lafiya, ko kai kake ganin suna zaune lafiya? Na ciki na ciki. Ba abin da zai ma bayani ka fahimci rayuwa irin addini. Kuma ba za mu taɓa more addini ba, more Alkur'ani da sunna, wato har sai ka yaƙi tunanin cewa wai shi addini maganar lahira ne. Abun da ke hana mutanen mu su ji zaƙin addini kenan. In an zo da maganar addini, kwakwalwansa in ta yi sacin, sai ta nuna mishi wani abu ne na lahira, lahira duniyarsa. A to da aka ce wailul lil mutaffifina, masu tauye mudu, a lahira ne ake tauye mudu? Allah na so ya gyara muku tattalin arzikin ku ne. Da aka ce, da aka zo da suratul talaq akan shika, a lahira ne ake shika? Ana so a gyara muku zaman auren ku ne. Idza tadayantum bidainin, idan za a yi bashi, bashin a lahira ake yi? Addini rayuwa ce gaba ɗaya. Duk inda Allah ya zo magana akan lahira sai ya ce fi duniya wal akhirah. Kar ka dinga ɗaukan addini wai wani abu ne na lahira, zaka zama ba kauye. Ka ɗauka duniyanka da lahira duka rayuwarka Ubangiji ke so ya ma sai. Duniya da lahira ake so a gyara ma. Yaya za ka zauna da 'ya'yanka su zama nagartattu? Yaya mace za ta zauna da miji a yi soyayya cikin natsuwa da kwanciyar hankali, a samu abin da ake buƙata? Yaya shugabanni da su zauna da talakawa? Yaya talakawa da su zauna da shugabanni? Yaya makwabci zai zauna da makwabci? Yadda rayuwarku za ta yi kyau. Amma in ka ɗauka komai lahira ne banda duniya, shi yasa zaka ji mutum ya ce komai sai a dinga kawo maganan addini. To maganan addinin dama ba an kawo shi domin duniya ka da lahiran ka ba? Yanzu wanda yake cewa in za a yi magana kar a saka maganan addini, ya ma fahimci me ma'anan addini? Bai fahimta ba. Bai fahimci me addini ba. Bai fahimci me addini ba. Da Allah ya haramta sata, satan a lahira da ai rayuwar bayi. Qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati.
قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين.
Dukkan rayuwa addini ya zo da shi. Dukkan rayuwa addini ya zo da shi. Dukkan rayuwa, ka sake zuciyarka ka ji addini. Ubangiji ya shar'anta maka addini ne don duniyar ka ta yi kyau, lahirar ka ta yi kyau. Ba sai ka ji an ce rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana. To haka shi addini ya zo. Ka cire tunanin wai duniya ba ruwanka da addini, wahala da ka sha, wahala da ka sha. Ka sa addini a cikin rayuwarka ta duniya, addininka ya amfane ka duniyarka da lahirarka, rayuwarka ta inganta a duniya, rayuwarka ta inganta a lahira. Allah ya samu dace. Yau za mu tashi a farkon aya ta 116. Sai Allah ya ce:
وإن تطع أكثر من في الأرض يضلوك عن سبيل الله إن يتبعون إلا الظن وإن هم إلا يخرصون. إن ربك هو أعلم من يضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين.
Allah ya ce wa in tuti akthara man fil ardi, idan kai biyayya ka bi mafi yawan waɗanda suke bayan ƙasa, yudilluka an sabilillah, Allah ce za su batar da kai daga hanyar Allah. Haka hikimar Allah ta tabbata, haka hukuncin Allah, sunnar Allah ta kasance. Mafi yawan waɗanda suke bayan ƙasa waɗanda ba su yi imani ba ne, waɗanda ba su da gaskatawa akan hukunce-hukuncen Allah, waɗanda ba su da gaskiya. Kaɗan su ne mafiya bin imani. Jama'a, mun fahimta?
Kada ku manta, ku yi subscribe, ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.